Sufaye da suka yi da'awar ganin Allah a nan gidan duniya, wanda ƙarya ce suke, kowa ya sani, da'awa ce batila ta ƙarya. Ko Inyas ɗagutun Senegal ya tabbatar da hakan cewa ana ganin Allah a nan gidan duniya a cikin littafin shi Kashiful Ilbas. Amma gani na 'yan haƙiƙa kamar da ya faɗa, gani na 'yan haƙiƙa. Dan da ya kafa hujja da wani baitin su na wani basufi da yake cewa falaysa yura ar-rahmanu illa bi'ainihi wa dhalika hukmun fil haqiqati qati'u. Ai ba a ganin Ubangiji mai rahama illa bi ainihi, sai da Allah. Mun fahimci magana? Yana ba a ganin Allah sai da Allah, sai ka zama Allah kai me sai ka ga Allah. Ce wannan hukunci ne fil haqiqa, a cikin addinin sa na haqiqa qati' da bai ɗauka wani saɓani ko shakku. Su a wurin su suna ganin Allah. Subhanallah. Shine Annabi Musa bai gan shi ba. Da wace haƙiƙa kuke aiki kuka kai martabar da za ku iya ganin Allah a nan gidan duniya? Allah ya haramta ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda yana daga cikin ulul azmi minar rusul, bai gansa ba, ku ku gansa. Subhanallah. Ƙarya ce suke. Ko kuna mamaki wannan maganar suke faɗa? Nan kusa nan Nijar, kun san Musa al-Qahira ko? Kun san shi? Musa al-Qahira malami ne sufi mabiyin ɗariƙar Tijjaniya nan ya mai duk bai jima sosai da mutuwa. A Télé Sahel ya bayyana ƙarara ce za a iya ganin Allah a nan gidan duniya, kuma yana da wuridin shi, in kana so zai baka, in ka yi wuridin nan za ka ga Allah. Ƙarya ce yake. Na yi mamaki da ba ku san Musa al-Qahira. Wanda kwanakin bayana da ta bidiyo da take ta yawo ta wali ɗan marina, wanda shi waliyin ya kira Allah sai muridin shi ce ya Shehu Nasiru. Kun gan shi kun? To shine Musa al-Qahira. Shine da'awar cewa akwai wuridin da zai iya baka in kai shi tabbata zaka ga Allah nan gidan duniya. Shine Annabi Musa bai yi shi ba. Shine Annabi Musa bai samu ya gani ba. Wace taƙa ce da kudura gare ku da za ku iya ganin Allah? Annabawa ulul azm min ar-rusul bisu gan shi ba. Subhanallah. Subhanaka hadha buhtanun azim. A nan gidan duniya ba za a ga Allah ba, ko shakka ba. Amma gobe alqiyama a cikin gidan aljanna kuma za a ga Allah madaukakin sarki, masu imani za su gan shi. Allah ka samu daga cikinsu. Sai dalili na biyu da suke kafa hujja da shi akan kore ganin Allah gaba ɗaya duniya da qiyama, shine fadar Allah madaukakin sarki la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhul absar, gani ko idanu ba su iya riskar Allah madaukakin sarki su yi idrakin sa. Wa huwa yudrikul absar, shi kuma Allah yana riskar dukkanin gannai. Suka ce wannan dalili ne da ke nuna cewa ba za a ga Allah, wanda kuma ba gaskiya ba ne ba. Dalilin ba su fahimce shi ba, baya taimakon su akan cewa ba za a ga Allah ba har abada. Dan ayat tana kore idraki ne. Idraki shine ka ga abu ka kewaye sa da gani ta kowace fuska, ka san shi kud da kud. Zai wa kama Allah haka? Ko masu imani da za su ganin Allah Maɗaukakin sarki gidan aljanna ba gani ne na ihata ba ta yadda za su iya kewaye Allah komai da komai, san ba zai yi ba. Za su gansu amma ba gani ba mai na ihata da kewaye dukkanin Allah Maɗaukakin sarki, hakan ba zai taɓa yi ba. Ina fata mun gani. Kenan ayat tana kore mi idraki, riskar abu gaba ɗaya, ba wai tana kore haƙiƙanin ganin abun ba. Misali, kuna ganin sama ko ba ku ganin ta? To ganin da kike mata gani ne na ƙud da ƙud ko iya abin da kuke hange ne? Ayi abin da kuke hange. Da yadda ka hangi sama ka kalle ta, baka isa ka kewaye ta kakab da gani baka san ta cike da wajenta. Zai yiwu? Ba zai yiwu.
Kaga kana ganin ta amma baka isa ka ce ka kewaye ta gaba ɗaya da gani ba. Wannan ɗaya daga cikin halittun Allah kenan. Ina ga Allah madaukakin sarki. Fala tadribu lillahi al-amthal walillahi al-mathalu al-a'la subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan dalilan da suke kawo za su taimaka musu ba sam akan cewa ba za a ga Allah ba har abada. Masu imani za su ga Allah subhanahu wa ta'ala gobe alkiyama a cikin gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya samu daga cikinsu. Ko shakka babu ganin Allah Maɗaukakin sarki ni'ima ce mai girma, kamar yadda Allah ya bayyana mana cikin waccan ayar da muka karanta ɗazu. Alladhina ahsanul husna wa ziyada.